Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa, ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka mu lizimce shi da yawa. Sheikh islam Ibn Taymiyyah yana cewa wata mas'ala ta ilimi bata taba
Kullum idan ya shiga matsala zai turo takarda, malam a sama addu'a. A'a, ka bar layin, ka bar layin. Layin shine kai fara istighfari tukunna, ringa tuba ga Allah, kar kai la'akari da cewa baka laifi. A'a, istighfari ba wai sai mutum yayi laifi yake masa fa'ida ba, ko baka yi laifi ba tana da fa'ida. Daga cikin fa'ida za ka yi kuɗi. Na'am, wallahi malam, na'am, haka ne, gaskiya ne, akwai kuɗi a cikin istighfari, to amma ba ma yi.
Waɗannan abubuwa guda biyu, wallahi in ka riƙe su, duk hayaniyar duniyar nan za ka ga Allah ya kare ka. Haka Allah ce, wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Ma'ana samuwar manzon Allah a cikin duniya ma'ana rahma ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na biyu, yawan istighfari. To Allah madaukakin sarki bai kaddara cewa manzon Allah zai zauna har zuwa ƙarshen duniya ba.
Duk abin da ya gagara buɗuwa, ya cunkushe, ya matse, istighfari tana buɗe shi. Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa ba wata matsala da ta taɓa taso ni a gaba na sa ta a gaba da istighfari, ya ce kuma ban ga bayanta ba. Duk al'ummar da suka riƙe istighfari, duk mutumin da ya riƙe istighfari.
Na rantse da Allah, babu wani abun da zai zanto ya kullu jama'a, duk taurinsa, duk kullewansa, ka waiwaita zuban mishi istighfarin Allah, sai Allah warware wannan abu. Ban ga wani kulli da ya tare mana gaba muka yi istighfari Allah bai buɗe ba. Ni wa shahida shahidun. Wallahi ban isa in cewa Allah komai ba, yawan istighfari ya warware matsaloli.
Allah zai masa arziki. Duk mai yawan istighfari baya mutuwa mutsiyaci, ko baya rasa abin da zai kashe a rayuwarsa. Ba kafin ma a je lahira, istighfari yana jawo arzikin duniya. Shi yasa ya ce, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Istighfari yana kawo gafara ma, yana kawo arzikin duniya. Ko manzo.